A ranar 9 ga watan Maris ce Majalisar Ɗinkin Duniya ta ware kowace shekara don faɗakar da al'umma game da illolin shan taba sigari, musamman ma yadda masana kiwon lafiya ke jan hankali kan cewa sha ko taunar taba yana haifar da cututtuka iri daban-daban da suka haɗar da cutar kansar huhu, kansar baki, kansar makogoro, mashaƙo da sauransu. Hakan ce ta sanya aka ware wannan rana a matsayin ranar wayar da kai kan illolin shan taba sigari ga lafiyar bil'adama. Babban limami a masallacin Murtala ya yi min ƙarin haske kan haɗarin shan taba sigari.
Sunana Kabiru Badamasi Dan Taura. Taba ai abu ne wanda aka sani almubazzaranci ce, tunda a dukkan shekara za a samu mutanen da suke miliyoyi sun halaka saboda tana cutarwa. Duk abin da ke cutarwa ai ma bai ma kamata a ce an amfana da shi ba, in ba dai kawai ya zama sha'anin almubazzaranci irin na mutane ba. Allah da kansa yana cewa la tulqu bi aydikum ila tahluka, kada ku jefa kanku a cikin halaka. Abin da zai cinye ma hunhu ko wani abu ya bata ma baki, ya bata ma ido da farce da sauran, ya canja ma halitta. To kaga wannan ai kaga yana daga cikin wata babbar musiba. Sannan kuma ga bata dukiya, almubazzaranci. Ko almubazzare dama Allah ya ce yayi ilal baziri da kanu ikiwani shayaɗi, su almubazzare yan uwan shaidan ne. Shi ko shaidan ya kasance mai kafircewa ne ga Ubangiji. Saboda haka ai ba daidai ba ne. Ya kamata wanda suke kan irin wannan harka ta shaye-shayen taban nan ya kamata su haƙura don su zauna lafiya. Ita kanta dukiya ta Allah ce, ba a son a yi almubazzaranci a ciki. Akwai ikitisadiya a cikin dukiya, shine tattalin arziki. Su bayan Allah, Ƙur'ani yana faɗa cewa su idza anfaqu lam yusrifu wa lam yuqtiru wa kana bayna zalika qawama. In za su ci ba sa ƙoro, ba sa barna, suna yi abu matsakaici. Yanzu taban na akalla yanzu wani zai iya shanta ta ₦100 ko 200 ko sama da haka. To kaga yanzu ya kamata irin wannan ƙara jan hankalin matasa su haƙura su bar irin wannan hanya, hanyar da ba ta da kyau, su nema hanya mai kyau wadda za mu wadda in an kwana biyu za a rinka cewa matasan nan na kirki ne kuma sun zama dattijan kirki. Amma kana matashi ana cewa wannan matasan wa'annan matasan banza ne, kuma an kwana biyu a ce tsofaffin banza. To me amfanin wannan? Saboda haka muna kuma addu'a Allah ka tsare mu, ka ba mu lafiya da zama lafiya da gama lafiya.
Wayansu da suke shan taba sigari da ma wayanda suka daina shan taba sigari sun bayyana min yadda suke ji a rayuwarsu.
Wani ba daɗin ta yake ji ba, amma mu dai muna jin daɗin ta. Eh, gaskiya tana lalata jiki. Saboda mafi akasari in ka ɗauko kwalinta ma ka duba za ka ga inda suke wannan ɗinta, ko ba haka ba?
Kila da kai fari ne ma kenan.
Ta sama kuwa.
Za ka iya daina shan sigari?
Zan iya daina ma tunda ne sa kaina. In Allah ya yarda ya tsadar da ta yi.
Da nawa kuke siyan ta ne?
Da ₦10 nake siyan ta, amma yanzu ina da ₦50, dole dai in ba ₦20 a ban 30. Da na ba ₦50, ₦40 za a bani. Ci gaba aka samu koma baya? Koma baya aka samu, ba ci gaba ba ne.
Wacce kake sha ne a cikin?
Rothmans nake sha.
Ita kadai?
Sai Benson.
An ce tana da wani sanyi sanyin mutum ya sha.
Eh, ai kala kala ce sigarin.
Idan baka sha ta ba rana ya kake ji?
Gaskiya ji nake wallahi gaba ɗaya sai a hankali. Yawwa, amma yanzu ko ɓata mun rai aka ina sha, ina kunna ta in na sha shikenan.
Yanzu haka akwai
Komai zai wuce.
Gaskiya ni ba na sha.
Amma ai kamar abin nishaɗi ne ake gani.
A'a, abin wahala ne, ka gane? So saboda yana lalata fufu a cikin zuciya, ko ba haka bane? Kuma yana buƙatar da zuciya. Wani lokacin ma za ka ga ɗan sigari in yayi tari haka, so za ka ga dai ba daɗi dai abin gaba ɗaya. Har nema ake wani wajen ma za ga ana ba shi rubutu haka domin ya daina. Dudun ba abin yi bane. Iyayenmu ma suna hana irin wannan shaye-shaye, a ce shan sigari ko shan wiwi ko ma shan menene.
Amma suka ce ko ranka aka bata ma, idan ka dan sha sai ka ji sarai wannan bacin ran ya sauka.
To ai ka san menene wannan bacin ran da kake tunani, wannan sigarin gaskiya ba haka bane. A ce wai zaka samu ɓata rai din ka sha hayaki, to ka ƙara loda cuta kenan a cikin mutum kenan. Gaskiya yan uwana matasa, gaskiya ya kamata su daina.
Nishadi da kake sha ai kai ka dora a kanka, ba Allah ne ya dora ma ba. Nishadi in ka je ka sha shayi ma da madara, ka samu biredin ka da yan abin ka, ai zai sha ka nishadi.
To amma kana ji fa suka ce wani lokacin in ba su sha ma su ji mutum gaba ɗaya baya jin daɗi.
To ai wannan sabo ne da shan, ka riga ka saba, abu ya riga ya bi jikinka, in baka yi ba ai ba za ka ji daɗi ba. Gaskiya ni dai fatan da nake musu, gaskiya su ajiye wannan abun, tunda ba abu ne mai bullewa ba, ko ba haka ba, kullum girma ake.
Ko da kamfanin da ke sai da taba sigari a duniya, doka ce a kansu su bayyana illolin shan taba sigari take yi wa masu shanta a duk inda suke tallanta. Da fatan matasa za su kula. Aminu Ahmad Muhammad ɗauke da rahoton.